To ka shirya, shiri kuma na gaskiya. Kana so ka tuba, kana so ka tsira, kana buƙatar ka dace, kana buƙatar gafara, kana buƙatar rahama, kana buƙata ka dace da dukkan waɗannan alkhairai na Allah da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya yi tsayuwan daka wajen ganin ya daidaita a kai, shine abu na farko, shi azuminka. Ka tabbatar azumi mai kyau kake. Da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine kawai mutum in yayi suhur, bai ci abinci ba, bai sha ba, bai sadu da iyalinsa ba, yayi azumi. Ana samun matsala. Shi azumi ana yin azumi ne na cin abinci da sha a kame. Ana azumi na kamewa daga sha'awa. Ana azumi na kame gaɓoɓi ne daga sabon Allah, na kame harshe daga munanan zantuttuka. Dukansu abu ɗaya ne, azumi ɗaya ake yi. Kamewa daga cin wani abu ko shan wani abu, kamewa daga isan buƙatar ka zuwa ga sha'awarka, kamewar gaɓoɓinka daga saba ma Allah, kamewan harshenka daga alfasha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Annabi ya ce yo da yawa mutane suna azumi, amma iya sakamakon da suke samu na azumin yunwa kawai da suka sha, yunwa kawai. Me ya sakamakon azumin? Annabi ce yunwa. Yawwa. A wata riwaya, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma fa iya sakamakon azumin abin da suke samu a madadin azumin kishi da yunwa. Ya wuni da yunwa, ya wuni da kishi. Annabi ya ce iya abin da ya samu na azumin sa kenan. Ka san abin da yake faruwa? To wannan irin azumin wanda suke ganin kawai abinci da sha shine ke taba azumi. Ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi. Yanzu waɗannan da Annabi ya ce rubba sa'in laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma abin da suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba, shi kenan ya yi azumi. To matsalar shine kar ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar qawlu zur ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaci faɗi ba. Yan social media yanzu ba kana ta yaɗa na mutu ba, haka ne, gani nan kuma kakau. To haka ne, wani shi ma ya gani ya yada, wani shi ma ya gani ya yada, shaidan zurke. Mallam ya da kaular zur, Annabi ya ce duk wanda bai bar kaular zur ba, kaular zur ƙarya ya shiga, mallam ya da kaular zur annamimanci ya shiga, mallam ya da kaular zur gulma ya shiga, mallam ya da kaular zur ashar ya shiga, mallam ya da kaular zur dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce mallam ya da kaular zur, duk wanda bai zai bar kaular zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai. Duk wadda ba zai bar ƙaulun zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, wal jahal ko wauta da dabbanci.
Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. To Allah bashi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana, kar fa ka ɗauki azumi baka ci ba, baka sha ba, ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar ƙaunin zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, Annabi ya ce to Allah ba bashi da bukatan ka bar cin abincinka ko shan ruwanka. To da yawa ana samun matsala a nan, domin da yawan mutanenmu sukan ɗauka kawai rashin cin abinci da shan ruwa ko rashin kusantan iyali shi ke nuna azumi, shi ke nuna azumi. Waɗannan abubuwa da muka ambata, ko ba su ɓata azumi ba shi ba, amma in suka rage mishi ƙarfi, suka rage mishi lada, ko suka tauye shi, ai ka cutu. Saboda ka azuminka, ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da shi. Yana daga cikin abun da ake so a shirya mishi, a mishi tanadi don ribatar Ramadan, shine kama Alƙur'ani lokaci na musamman. Shi Alƙur'ani best ɗinsa shine watan Ramadan. Duk yadda ƙur'ani ya rasa lokaci a gunka, kar ya rasa a Ramadan. Rashin lokacin ƙur'ani naka a Ramadana, wannan alama ce ta taɓewa. Shi yasa ba gani da malamai musulunci suke, in Ramadan ya zo sai a koma a taro akan Alƙur'ani. Idan baka iya karatun ƙur'ani ba, ka tsara ma kanka daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan, insha Allah za ka iya karanta Alƙur'ani. Ka nemi wani makaranci, ka ɗora ma kanka kafin Ramadan ya fita za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta. Idan ka iya baka goge ba, to ka nemi wani makarancin Alƙur'ani da ya san ƙur'ani ya dinga ma darasin ƙur'ani a Ramadan. In ka iya, kama Alƙur'ani tsari. Sau nawa za ka yi sauka a Ramadan? Me za ka dinga karantawa a kowace rana ko kowane bayan sallah? Sannan wani lokaci ne ka ware ma shi Alƙur'ani? Tsari ake yi. Lokacin kai yara makaranta, ka mishi tsarinsa. Lokacin sauraron tafsirin Alƙur'ani, ka ware mishi lokacinsa. Lokacin abu kaza, wato ya zama Ramadan ya shigo ka samar da tsari. Karka yadda Ramadan ya zo ya same ka barkatai. Ya zama kana da tsari da za ka amfani dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan wadda ka isa zuwa gare shi. Saboda haka maganan Alkur'ani, maganan Alkur'ani.